Sannan a ƙarshe zan cike da wani bayani da nake so na yi, yadda za ka ga waɗansu mutane suna ta yaɗa Shehu Ɗahiru Bauchi ya mutu. Shehu Ɗahiru Bauchi na nan da lafiyar shi irin wacce yake da ita ta jiya da shekaran jiya. Ba sai kun yaɗa Shehu Ɗahiru Bauchi ya rasu ba, in lokacin shi zai tafi, zai koma zuwa ga Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, every soul will be test of death. Kowane rai, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Ba sai kun tama Shehu Ɗahiru Bauchi burin mutuwa, kuna ƙarya kuna cewa ya mutu ba. In lokacin shi yayi, wallahi zai koma ga Allah. Yaɗa jita-jita da ƙarya ba abu ne mai kyau ba. Riban nawa zaka cin kace Ɗahiru Bauchi ya mutu? Kuma in lokacin mutuwar shi yayi, daman dole zai mutu. Amma ku ta yaɗa ƙarya. To saboda haka muna gaya ma ƴan uwa, Shehu Ɗahiru Bauchi na nan a raye da lafiyar shi irin ta jiyar ta shekaran jiya. Sai dai kun san shekaru sun ja, ga tsufa, ga nauyin jiki. Yadda mutane suke cewa yana nan yana rashin lafiya, rai a hannun Allah, a'a, kawai tsufa ne da ɗan nauyin jiki. Amma Shehu Ɗahiru Bauchi yana nan da lafiyarsa irin ta jiya da shekaran jiya. Kuma ko da zama Shehu Ɗahiru Bauchi ya sake ɗan minti 1 hakan nan na bidiyo akan cewa yana nan a raye kuma lafiyar shi kalau, ka ji muryar shi ma garas, babu alamun rashin lafiya a ciki. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah kuma ya ainihin kiyaye mu sharrin masu sharri, alfarman Annabi Muhammadu, sharrin Yahudawa Allah ya kiyaye mu, alfarman shugaba jagaba sallallahu alaihi wa sallama. Amma a ƙarshe abin da nake cewa, ku riƙe Ahlul Baiti. Wallahi mu riƙe Ahlul Baiti. Duk wannan bala'in da muke faɗawa a Najeriya, wallahi rashin riko da Ahlul Baiti tsakani da Allah ne. Ahlul Baitin nan ko tun daga kan zamanin manzon Allah har zuwa sauran wanda muke da su a nan Najeriya, ga sunan Ahlul Baiti, jikokin Annabi. Duk wanda aka ce maka wannan sharifi ne, ka girmama shi, ka riƙe shi, riko da shi, wallahi akwai alkhairi mai girma. Ga sharifi nan da yawa a Kano, ga su nan a Kaduna, ga su nan a Jos, ga su nan a Bauchi, ga su nan a Abuja, ga sharifai nan, mu riƙe su sosai. An ce maka wannan jikan Annabi ne, to mu girmama su. Shehu Ibrahim saboda girmamawa ga sharifai jikokin Annabi, har Karbala ya tashi je ziyarci Imam Husainu. Lada Karbala zirtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arda min Allah daliba. Har Karbala Shehu Ibrahim ya je ya ziyarci ainihin sharifai. Ba dole wai sai fararen fata ba ne, a har gobe yadda ka san asalin Annabi Adamu ai ba baki ba ne, amma ga mu baƙaƙe da jikokin shi ne. Haka manzo Allah ba baki ba ne, amma akwai baƙaƙe kuma ainihi jikokin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fi kulli amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.